Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da muka karanta muku kanun labarai daga manyan jaridun ƙasar nan wanda suka fito a sanyin safiyar yau. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, shine tattaunawa da bako. Shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma dan siyasa a gefe guda. Amina, barka da dawowa. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Abdulfatah, Malama Amina, barka da.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara da karin kumallon cikin shirin da wato wannan rikita-rikita da ya shafi jam'iyyar PDP, wanda dukkanin manyan jaridun ƙasar nan sun rawaito wannan labarin, inda a jiya dai suka bayan tarka-tarka da aka samu da wasu 'yan doke-doke 'yan kaɗan dai, wadda aka ga an hango shi ma wani shahararren lauya a wato Adeyanju, wanda har ya kai ga cewar 'yan sandan farin kaya suna fitar da shi da ƙarfin tuwo da dai makamantansu. To a ƙarshe dai an yadda an wato an zaɓi shi wato Anyanwu a matsayin babban sakataren jam'iyyar, wanda kuma aka sa ranar taron da za a tattauna wato muhimman batutuwa. Me za ka iya cewa kai?
To, alhamdulillah, kasan ba kowa ne yake bin al'amuran siyasa ko dokokin jam'iyyu, ka gane yayi, sa'annan kuma da dokokin ƙasa. Dama abin da ita jam'iyyar PDP ya kamata ta yi tunda ta samu tsaiko daga babban kotun Najeriya ko kuma appeal court da Supreme Court, wadda su ba su ba da cikakken hukunci ba, ka gane yayi, ba su faɗi hagu ko dama ba, ba su ce Anyanwu tun da ya yi murabus ya tafi takara ya fita a wannan ba, kuma ba su ce yana nan ba, ka gane ai. Kawai abin da suka yi, kawai sun ce hurumin jam'iyya ne, ka gane ai, hurumin kwamitin koli ne da kuma National Working Committee su je su bi dokokin jam'iyyarsu. To a yadda hukumar zaɓe ta yi katsalandan a cikin lamarin da ta ce bata san waye za ta ɗauka ba a matsayin sakataren jam'iyyar PDP, saboda a rubuto takarda
lamarin da sa
hannun wani sakatare, a rubuto takarda da sa hannun wani sakatare. So a matsayin shugabannin jam'iyya, ka gane ai, ƙarƙashin kwamitin tsohon Senate President Bukola Saraki, Reconciliation Committee, sun duba sun ga in dai har ana so a shiga zaɓuɓɓukan da za su shiga gaba, in ba haka ba jam'iyyar APC da za ta haɗa kai da INEC ta yi ma PDP ta ƙofar rago.
Tofa.
Ka gane yayi, kaga akwai zaɓen ƙananan hukumomi na babban birnin tarayya Abuja yana hanya yana zuwa, akwai zaɓen Ekiti da za a yi, akwai Anambra, sannan akwai zaɓuɓɓukan cike gurbi.
akwai kuma zaɓukan cike gurbi.
So har idan hukumar zaɓe ta fara irin wannan maganan, to manuniya ne a koma gida a ɗinke ɓaraka. Ba Anyawun INEC suke so ba, tunda INEC tana magana da muryan wane ne? Ai ba da muryan jam'iyyoyi ba, da muryan jam'iyyar PDP take magana Ka gane ai.
Kwarai da gaske.
So tunda Anyawun take so, bari a kawo Anyawun a biya buƙata, ka gane ai. Kagar idan an zo taron majalisar koli na jam'iyyar, wadda shi ake kira NEC, ka gane ai, za a iya ɗauki matsaya ko a bar Anyawun a tafi da shi har zuwa convention, ka gane ai, ko kuma za a sake rubuta ma hukumar zaɓe cewa majalisar koli ta jam'iyya bisa dokan da ya bata mai namba kaza da kaza, ka gane ai. Saboda haka Tana ba ma hukumar zaɓe cewa wannan shine sakatarenmu, don hukumar zaɓe bata isa ta zaɓen mu kowace jam'iyya jami'anta ba. Ba ta da wannan hurumin. Ni na rasa ya aka yi shi wannan Professor Mahmud yake shiga cikin jam'iyyu. Bari in gaya maka, Professor Mahmud ya halaka jam'iyyu da dama, Allah kaɗai san iyakarsu a Najeriya.
Daga zuwansa wannan mukami.
Daga zuwan shi wannan mukamin ya halaka jam'iyyu da yawa. So shi a matsayin shi na umpire ya sani cewa waɗannan fa jam'iyyu fa ba a ƙarƙashin su suke ba. Babu jam'iyyar da take ƙarƙashin hukumar zaɓe. Kowace jam'iyya tana jin kashin kanta kuma tana da kundin tsarin mulkinta, ka gane yayi, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. Saboda haka su suke da hurumi su zaɓi wadda suke so, ka gane yayi, kuma a kan bisa dokokinsu su yi mulkin jam'iyyarsu ba tare da wani ya musu katsalandan ba. So, amma unfortunately sai ga Mahmud yau a wannan jam'iyya a APGA, sai ce ga wanda ya sani a matsayin shugaba, a National Rescue Movement ya ce ga wanda ya sani shugaba, a jam'iyyar PDP ya ce ga wanda ya sani shugaba. Ka taba jin ya ce ga wanda ya sani shugaba a cikin jam'iyyar APC?
Wane mutum?
So is very clear cewa mutumin nan jam'iyyar APC yake yi wa aiki, ba hukumar zaɓen Najeriya yake yi ma aiki ba. Wannan mu tsaya a wannan, mu yadda da wannan, ka gane yayi. In kuma yana da ja, bismillah, muna jiran shi.
Na ga Amina kaman tana motsa takardarta.
Malama Amina.
Na.
To Honorable, me za ka iya cewa game da zancen na Obi da ya ce zai tsaya akan takarar zango ɗaya?
To, kisan shi takara 'yanci ne na ɗan Najeriya. Kuma doka ta tana da cewa duk ɗan jam'iyya yana da 'yancin ya yi takara. So Obi, Peter Obi ɗan Najeriya ne, ya yi takara a 2023, sa'annan kuma yanzu ma ya sake ayyanawa cewa zai yi
fito takara.
Kin gane ai? Har yanzu in ban da Bola Tinubu, babu wanda ya fito ya ce zai yi takara sai Peter Obi. So muna jiran sauran su ma su fito. Wannan yana magana daga can ɓangaren 'yan haɗaka ne, kin gane ai? Duk da mu ma muna cikin haɗakar. Ka fahimta ai? Amma wannan yana da 'yanci kuma ra'ayin shi ne ya ce ya fito takara. Amma kyan fitowa takara, ka bari al'umma ka su fito da kai takara, tunda al'umma za ka yi majagoranci. Amma haka kurun ka da kirjinka ka ce ni zan yi takara, ina gani wannan shine karo na farko.
Amma ya ce zango da zai yi ko da an bashi takararsa.
To wani wato a nan kuma yana maganan karba-karba kenan. Har yanzu yana magana, yana kan cewa mulki yana kudu ne, ka gane ai? Shekara 8 ɗin kudu ba ta ƙare ba, ka fahimta ai? Kuma it makes sense, ka gane ai? Har idan yana da wannan ɗin da zai iya kada Bola Ahmed Tinubu.
Ga fili.
Ka gane ai?
Na'am.
Ga fili, ka fahimta ai? Sai ya yi zango ɗaya, amma wani shugaba ne ya taɓa zango ɗaya aka Ya sauka da kanshi.
ya sauka da kansa? Babu wannan mutumin a tarihin Najeriya.
To Jonathan ma da ya yi yarjejeniya da kowa, da har da 'yan Najeriya sai da ya yarjejeniya, ba wai da 'yan jam'iyyar shi kaɗai ba, ba wai da mutanen shi kaɗai ba, a'a, har da wannan ɗin shi sai da har da 'yan Najeriya sai da ya yarjejeniya cewa karo ɗaya zai yi. Amma me zai faru?
A Honorable, mu kalli labarin da baya ga murabutsin shi shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje, sai kuma aka hango ita jam'iyyar APC ta buɗe ƙofa mashi jagoran Kwankwasiya, Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, domin shigowa. Shin kana ganin cewa idan har Kwankwaso ya shigo, da kuma raɗaɗin da ake cewa za su yi ajiye Kashin Shatima su ɗauki Kwankwaso domin neman kuri'u a zaɓen shekarar 2027, domin in ba haka suka yi muku ba ko 'yan haɗakan nan da yiwuwar wankin hula ya kai su dare, shi me kake za ka yi ci akai?
Ai ba Kwankwaso ba, Ko Malam Aminu ne a raye yau, Malam Aminu Kano yana raye, na rantse da Allah, in Tinubu ya ɗauke shi a wallahi sai wankin hula ya kai su dare.
mataimaki, Me yasa ka faɗi haka?
Babu yadda za a yi a ce kana mulkin al'umma, al'umma su baka ƙuri'a, ko da ta halak ko ta haram, ka zama shugaban ƙasa, sa'annan ka zo ba tausayi, ba kunya, ba komai, ka zo ka azabatar da su da yunwa da fatara da talauci da cututtuka da rashin ko'in kula da rashin ilimi, rashin tsaro, hawan farashin kayan abinci, hawan farashin magani, rashin wutar lantarki, rashin ayyuka, rashin ko albashi ba a biya da dai sauransu. Ka ce wai kai kana neman wa'adi na biyu. Ka gaya mini wani shugaba ne a duniya wadda ya rusa tattalin arzikin ƙasar shi aka sake zaɓe shi? Babu. In dai ka kawo yunwa da fatara da talauci da rashin tsaro, to tabbas ka kira ruwan da zai wanke ka.
Amma an je wani
Shi ne abin da zai faru. Ba ɗaukan Kwankwaso ne mafita ga Bola Ahmad Tinubu ba. Ya ɓata shekara 2 yana siyasan yadda zai dawo 2027. Bai ɓata shekara 2 yana yi ma 'yan Najeriya aiki ko yana yi ma Najeriya hidima ba, wanda zai iya ya ce ga aiki, gagarumin aiki na ɗauko, ku sake zaɓe na in ƙarasa shi. Ka gane yayi? Ko kuma ga aikin da na yi, na cika alkawarin aikin da na yi, ku zaɓe ni, idan kuka sake zaɓe na zan sake ƙara muku waɗansu ayyukan wadda nake da su a cikin zuciyana. Ka gane yayi? Misali kamar wurin da babu hanya, ka gane yayi? Sai ka ce na yi hanya daga jiha kaza zuwa jiha kaza, ku bani dama, in kun bani dama zan ƙarasa hanya daga wannan jihar zuwa wannan jihar. Ka gane ai? Misali kawai ka ce a Lagos, tsakanin Lagos da Oshun da Ibadan an riga an yi ta. Ka gane ai? Sai ce to zan ƙara ta ta kai Oshun, zan ƙara ta ta kai Ekiti. Ka gane ai? So kaga duk wanda zai zo kasuwanci ko matafiya ko wannan masu ɗaukan kaya, kaga ai za su samu hanya mai kyau. To haka ake neman karo na biyu. Misali a ce jihar Jigawa ba ta da asibiti, babban asibiti, sai ka je Malam Aminu Kano ko ka zo Sheka, sai ka ce mutanen Jigawa, tunda kuna da kaza, yanzu zan muku wannan asibitin. Mutanen Sokoto me ba su da shi? Misali a ce rashin tsaro yana damun mutanen Sokoto da Zamfara, sai ce to zan yi maganin wannan tsaron, ga abin da na yi maganin tsaro har ya kawo zuwa wannan matsayi, in kun sake zaɓi na zan share duka waɗannan 'yan ta'addan nan a samu zaman lafiya a Zamfara. Sai ya kalli mutanen Kano, Katsina, sai ya ce musu ana da matsalan noma, zan yashe muku wannan kogi in muku dam ɗin da za ku yi dam da mini dams. Ka gane yayi? Ko daga Bakolori ko daga Challawa ko daga wannan, za a yi a samu ruwan da za a rinka noma da shi. Sai a nemi kamar irin Benue da Kogi State, ka gane ai? Sai a ce to za a ƙara power plant na wutar lantarki. Sai ka je Jalingo, ka ce Mambila za mu yi kaza, za mu ko mun fara kaza, mun kai level kaza, mun kai misali 30%, 20%, 50%. Ka gane ai? Ko mun samu wa'adi na biyu za mu cikata ya kai kamar zuwa kashi 70, wata gwamnati ma in ta zo sai ta karasa. To amma babu ko ɗaya. Kullum a rigimar Senate president, deputy senate president, Ƙudurin da yake kaiwa majalisu, rikicin Natasha, rikicin fada da 'yan adawa, decamping daga waɗansu jam'iyyu zuwa cikin jam'iyyar shi, a je a yi buki, a yi taro, a cinye kuɗin mutane, a yi almubazzaranci da kuɗin mutane a wurin taron karɓan mutanen da suke canza sheka, shine a gaban shi shekara 2 nan cif abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Amma an jiyo wani ɗan jam'iyyar APC yana cewa Allah kai su lokacin zaɓe, ₦2,000 za ta biya musu buƙata, za ta bayar a dangwala musu zaɓe.
Tabbas, amma su sani cewa a fa yanzu fa taliyar da suke gadara da ita ta fara wuce naira, ta wuce ₦1,300, tana neman 1,500. Wataƙil kafin zaɓe ya zagayo fa za ta kai ₦2,000 ko ta wuce 2,000 in ba a yi hankali ba. So su sani cewa ko taliyar da suke raba ma matan mutane, ka gane yayi, su zaɓe su, to fa za ta wuce ₦2,000 da suke ce ma kacal ɗin.
Taliya guda ɗaya bai zai zaɓe ba.
Ka gane yayi?
Na'am.
So ₦2,000 fa yanzu ta fa, wato shi yasa suka kira ta kacal, ₦2,000 ma ta karye. Ɗan 'ya'yanmu da suke ba ma kuɗaɗe na shaye-shaye su je su kare musu akwati ko su yi sara suka ga waɗanda ba za su zaɓe su ba ko su hana su zuwa wurin akwati, 'yan ₦5,000, 10,000, to su sani fa yau kayan shaye-shaye ma ya wuce ₦10,000 da suke gadara da shi. So ni ban san wani irin hikima da suke da shi don tunanin cewa za su iya sake sayan ƙuri'ar Fatima ai Amina da ledar spaghetti. Ka gane ai?
Na'am.
Ko da omo ko a tamfar da in ka wanki aka mata wanka biyu za ta shuɗe ba, ko kuma ɗan Malam Abdul Fatah za a ba shi kuɗin fasa akwati ₦5,000, ₦10,000 don ya je ya sha miyagun ƙwayoyi ya musu wannan aikin. To fa duk ya wuce haka nan.
Na'am. To a bari mu kalli me za ka iya cewa kan martanin ita Maryam Shetty ga shi wato a tsohon shugaban jam'iyyar wato APC Abdullahi Umar Ganduje.
Abinda ta rubuta haka yake, ka gane yayi. Dama ita siyasa babu dawwammamiyar kujera ga kowane ɗan siyasa a Najeriya. Yadda ka zo haka za ka tafi, haka wani zai gaje ka, haka wani zai tafi. Amma idan ka tuna, Ganduje, Bola, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saka ta a cikin sunayen ministoci. Amma rana a tsaka Ganduje ya fatali da sunanta a matsayin shi na shugaba daga jihar Kano. Ɗaya kenan. Na biyu, ya samu dama an ba shi riko na jam'iyya, riƙon je kana yi ka. Shi yasa ko shawarar shi ba a nema ba ma aka ce sa ya wuce kawai, ko shawarar shi ba a nema ba saboda riko ne, ba zaɓin shi aka yi ba. Ka gane ai? Na uku, Maryam Shettin nan babu irin hidimar da bata yi ma jam'iyyar APC ba tun daga kafata. Ni na sani saboda makociyata ce. Na san irin wahalan da ta sha, ka gane ai, har aka kafa jam'iyyar APC, har ta kai wannan matsayin, har ta samu aka tun mulkin Buhari ya kamata a ce ta samu mukami, amma Allah bai bata ba. Ran da Allah ya bata, su Ganduje da mutanen Kano suka sa bakin ciki. To an cire ta. Shi ma yanzu Gandujen tashi ta ƙare, an cire shi. Wataƙila in Allah ya sa tana da rabo tana iya ta dawo, amma ina gani yana da wahala ta sake samun wannan dama a wannan jam'iyyar APC din, sai dai a wata jam'iyyar.
Na'am, a makalli gwamnatin tarayya ta ayyana Na'am.
Amma ta rama. Eh.
To, me za ka iya cewa kan ayyana dokar ta ɓaci da aka yi akan titin Suleja zuwa Minna a jihar Neja?
Ta rama. To, durin da ake ɗaukan rayukan al'umma, durin da aka samu abin da ake kira breakdown of law and order, Doka ta bayar cewa a ɗauki ƙwararan mataki. Waɗannan 'yan ta'adda a jihar Niger, wato 'yan ta'adda ne da ba su da imani, 'yan ta'adda ne da ba su san yara ba, ba su san mata ba, ba su san tsofaffi ba, gajiyayyu, ɗaukar ran kowa suke. Jami'an tsaro sun shiga suna ɗaukar ran jami'an tsaro, suna ba ta kashi, suna kashe jami'an tsaro. So dole ne a ɗauki matakin dokar ta ɓaci saboda a rage musu abin da ake kira zirga-zirga. Ka gane ai? Zirga-zirgar su zai ragu saboda an sa dokar ta ɓaci. Yanzu mutane suna gida a zaune, suna wurin sana'ansu, zirga-zirga ta ragu. So An takaita.
An takaita.
Duk wurin da ɗan ta'adda zai biyo, ana iya a gan shi, kuma ana iya a far mishi ko a halaka shi ko a kama shi. Ka gane ai? To dalilin da yasa ake sa dokar ta ɓaci kenan. So mutanen Suleja da Lafai da ina ne su yi haƙuri a gama wannan operation ɗin. Duk da na san cewa shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Niger, kullum ina faɗa, jarumtaccen ɗan sanda ne wadda ba shi da tsoro, sa'annan kuma mai ilimi ne, mahaddacin Alkur'ani ne, hafizi ne, sa'annan kuma ya karanci lauya, sa'annan ya riƙe mukamai da yawa wadda ya ba da gudunmawar shi sosai a yaƙi da cin hanci da rashawa, wurin da su aka kafa EFCC. Ina gani tun daga zamanin wannan da aka bashi Petroleum Task Force Commander a lokacin jihar Adamawa da Taraba. Ka gane yayi? Daga nan ya fara irin wannan aiki, ya zo EFCC, suka yi duk abin da aka yi, aka yi recover kuɗaɗen da aka sata tsakanin mulkin soja da mulkin farar hula. Bayan nan ya dawo, aka sake lokacin da ya zama assistant commissioner, ya zama wannan OC IGP Monitoring Unit, wadda manya-manyan laifuka wadda Inspector General of Police yake da interest, ka gane yayi, shine ake kaiwa manya-manyan wani bincike na cin hanci da ta'addanci da dai sauransu. Ya yi ƙoƙari wurin gano barayin shanu, ya yi ƙoƙari ga wurin waɗanda suke satar kuɗaɗen gwamnati, ya yi ƙoƙari da yaƙi da 'yan ta'adda da sauransu, ka gane ai? Ya dawo ya zama DC Operation Zone 7. Daga nan aka sake dawo da shi monitoring unit ɗin, IGP Monitoring Unit. Nan ma ya sake ba da gudunmowa shi, iyaka gudunmowa wadda a wannan lokacin babu abin da yake cima jami'an tsaro tuwo a ƙwarya irin cin hanci da rashawa da ya dabaibaye kowanne wurare. Ba zan iya gaya maka irin bincike-binciken mutanen da ya bincika da kuma irin abubuwan da ya yi a gidan talabishin, ka gane ai, saboda ya shafi tsaro. To amma ya ba da gudunmawar shi, ya zama kwamishina, aka kai shi Lagos, ya zama CP Maritimes. Ka gane ai? Ka ce CP Maritimes, irin jiragen ruwa da suke satan man Najeriya da irin waɗanda suke yin kutse da waɗanda suke ɗaukan 'yan ta'adda, ya yi CP a wurin, ya wanzar da zaman lafiya a wannan Maritimes ɗin, Western Port, kafin aka zo aka bashi CP Niger State.
So zuwan shi ya yi ƙoƙari, ya yi artabu da manya-manyan 'yan ta'adda da suke jihar Niger, ya kama wasu, ya halaka wasu, sa'annan kuma har yanzu ana nan ana binciken wasu. So jarumi ne sosai, shi yasa kake gani hukumar 'yan sanda a jihar Niger tana da wani dan ƙarfi haka, saboda kwamishinan su yana boosting morale ɗinsu. So asarar rayukan da aka fi na sojoji ne. Ba mu san abin da yake faruwa da sojoji ba, ba a jihar Niger kaɗai ba, a jihohi da yawa za ka ji yawanci 'yan bindiga suna yi ma sojoji Kwanton ɓauna ko ta ƙofar rago.
kwanton ɓauna.
Dan kwanakin nan a Benue ta faru haka, a Plateau ya faru haka, a Zamfara ya faru haka, a Katsina ya faru haka, su a jihohi da yawa. So rundunar sojojin Najeriya ya kamata ta koma kan tebur ta sake yin sabon tsari, ka gane ai, wato strategy yadda za ta rinka yi fada da 'yan ta'addan nan. Ba kowanne zai kawo musu information su gudu su je ko su ɗauki manya-manyan makamai su je su makale a wuri, 'yan ta'adda su rinka musu ta ƙofar rago, ka gane ai. Ya kamata su rinka tace bayanan da ake kawo musu kuma su rinka raba kansu, ka gane ai. In an ce 'yan ta'adda suna zuwa ta gabar, to ka tura soja ɗaya ya fara zuwa gabar ɗin, ka gane ai. Ka tura biyar yamma, ka tura biyar kudu, ka tura biyar arewa, sai ka riƙe 20 a reserve ɗinka, ka gane ai. So na san suna da duka irin waɗannan strategy ɗin, to amma abin mamaki ne a ce kawai mutane za su zo su karkata hankalinsu su kai su waɗansu wurare, a je a yi asaran rayuka da dukiyoyi.
Har da makaman.
Har da ma makaman da su kansu rayukan su sojojin. Abin takaici ne yau idan ka ga matan sojoji da kuma 'Ya'yansu sun zama marayu, matansu sun zama zaurawa a irin wannan wahalan tattalin arzikin da ake ciki da wannan kuma ba biyan fansho da wannan ɗinsu ake da wuri ba, entitlement ɗinsu ba a biya da wuri, sai an galabaita, sai an ji jiki, ka gane ai.
'ya'yansu.
Ba wai kawai daga a soja ya rasa ran shi ko ya ji an mishi rauni za a tura mishi entitlement ɗin shi na asibiti ko na wannan ba. A'a, babu. Kuma asibitocinsu ba ma tsammanin suna da asibitoci masu kayan zamani ko kuma wannan magunguna waɗanda sojojin za su rinka samun Kulawa da warkewa da wuri, ka gane ai.
kulawa yadda ya kamata.
So sojoji ya kamata su canza strategy ɗinsu, duk da 'yan sanda sun fi su strategy, tunda su a cikin al'umma suke.
Kwarai da gaske.
Ɗan sanda ba a cikin bariki yake ba.
Na'am, to wannan To wannan haka yake.
yana cikin al'umma.
A honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, ya gare ki.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku a safiyar yau. A kun ji yadda a honorable ya mana sharhi da fashin baki akan kanun labaran da muka karanto yau. Daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya A tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin naku ne, ga dama ta samu domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa akai. Ta wani barkamu da dawowa.
Barka da.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Abakar dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, da raba da aboki aiki na muku barka da safiya.
To muna amsawa ƙwarai da gaske.
To duk da network ya mana matsala, ban san wane ne babban bakon namu ba, muna fara kallo abin ya ɗauke.
Ka fara kallo abin ya ɗauke kuma baka san waye bakon ba?
Eh, ba na dai gan ku da kuka fara, amma ba san ko ba ku da bako gina.
Habibu Gajo ne.
Madalla, to ana maka barka da zuwa.
Barka da Hausa.
A gurguje, Abdul Fatah, magana na gaskiya har yanzu muna cikin wani halin ha'ula'i akan maganar tsaro.
Na'am.
Kaga shi yasa waɗanda ke cewa suna nema mu taimaka musu da bayanai na sirri, mun yarda da makaryata ne kuma ƙarya suke yi. Ba bayanan sirrin da suke nema akan in dai akan abin da ya shafi maganar tsaro ne. Yanzu tun jiya barayin nan sun fito sun yi ƙarfin mashin 300. Har a zuwa yanzu suna a kusa garinmu, babu inda suka bulla, sun kwana a cikin dajin da ake ce ma wani wuri da ake ce ma Kwawu. To idan bayanan sirri ake nema, mutanen gaba su je a garin kowa ba, sun yi dandazo cikin daji yanzu. Ina za su haɗa ma ina Allah kaɗai ya san menene manufansu, amma sun fito yanzu. To idan bayanan sirri ake nema, ga halin da muke ciki a yanzu, kafin su zo kuma su haɗa mana, su haɗa masu yi ta'addancin da suke, duk ta'adin da za su yi su gama kuma su sai lafiya lau. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda muka karanta wasu kanun labarai, kana bakonmu ya yi mana fashin baki a cikin shirin. To, ga wani mai kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam. Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To, barka da shigowa Hajiya, ina gudunmuwar ki a cikin shirin?
Gudunmuwa ta, to ai gaskiya dai mun kwana da wuta, amma lokacin da za a yi program ɗin nan sai kuma yanzu suka ƙara maido mana wuta, wallahi ba mu san abin da aka yi ba.
To, mun tattauna akan sha'anin tsaro da wasu batutuwa.
Ai kullum magana muke ne, shekara 20 muna wannan aiki, har yanzu ba a yi a cibin ɗin a komi ba ma, sai abin da ya ƙara gaba. Magana kenan, kullum magana kenan. Ga nan noma Katsina ya gagara. Noma ƙauyukan Katsina ba su shigowa, kana son ka je ma ziyarar ko ɗan uwanka ko wani abu ya gagara. Su ma ɗin guduwa suke suna ai ma wannan ma tsohuwar magana, wallahi mun dai ma gaji ma da wannan magana, kawai mu ban mu Allah, Allah shi zai mana magani. Saboda matsalar tsaron da ake fama da ita, kuma wallahi wannan gwamnatin ba wani abin da za ta iya ɗauka a kai. A kashe wanda kwanan shi suka ƙare, wanda ya kuma yake zai yi sababin ya yi iyakar ta kenan. Noma dai da yunwa da fatara da talauci da wulakanci, ba abin da ba mu gani a nan Najeriya nan, ba abin da ba wa'annan mutane ba abin da ba su samu ba. Shugabannin nan sun samu rashin tsaro dai ga yana a kashe mu, ba abin da ya dame su. Ga matsaloli nan dai iri iri, kowa ma yana ji a jiki.
Hajiya Salamatu.
Sunan ma na'am.
Shugaban kasa ya je jihar Katsina da manya-manyan jami'an shi, amma Katsinawa sun ce wai babu korafi.
Wannan ai ya san akwai korafe-korafe, kawai abubuwa ne za a yi. Mu dai duk wanda ya ce ba korafi, wallahi ba mu yahi mai ba. Duniya da lahira. In jihar da ake fama da rashin tsaro, wai a ce ba korafi. Ya tafka ya je ƙauyukan su Jibe, su Batsari?
Bai je ba.
In ba ai da ya je sai ya tabbatar da ba tsaro. Ko wani mai mukami wanda ya kama wani darakta ko wani mai mukamin gwamnatin nan yana shiga Batsari ko yana shiga Jibiya ko yana shiga wajen su Kankara, suna shiga, yana shigowa gare su? Ai da ya je da ya tabbatar da muna zaman lafiya. Me ya hana ya je wa'annan ƙauyukan da na gano yanzu? Ai da shi ya tabbatar da ba korafi. Abin da ya kamata kenan. Ko shi gwamna ya shiga, ba security ba komai, ya shiga wajejen ya gano in ba korafi. Ba mu da korafi a Katsina.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
A ce wai ba korafi, noma ya gagara, mutane ga su nan duk sun taso na ƙauyuka sun dawo nan cikin birni saboda insecurity, a ce wai ba korafi. Wani irin rashin korafi? Akwai korafin da ya wuce rayukan mutane? Akwai korafin da ya wuce ka je asibiti ba ka da magani, sai dai ka siya, ka siya ko hatta kuɗin kati sai ka hidda 2,000 ka siya a asibitocin gwamnati? Akwai korafin da ya wuce sai ka hidda 30,000 kai kanka maganin malaria? Akwai wannan kai wa'annan mutanen, wallahi mun bar su da Allah. Allah shi zai mamu sakayya tsakanin mu da su.
Allah ya saka.
Kaji, ku huta lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Dabai jihar Katsina, barka da shigowa.
Eh, salamu alaikum. Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barkan ka dai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ina maka fatan alheri tare da bakonka.
Muna godiya.
Ni ma dai zan je kai tsaye ne dai akan matsalar dai wannan dai da ake fuskanta dai ta shigowar damuna da matsalar tsaro ɗin nan kuma da ke damun al'umma. Lallai ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayya, uwa uba kenan, ta ƙara haɓaka harkar tsaro ɗin nan, musamman abin da ya shafi akwai ƙananan hukumomin da gaskiya wallahi ba su yi wannan ba. Kuma akwai inda ma sun ma biya kuɗin ma an ce ba su yi noma ba, kuɗaɗen da suke biya an ce ba su yi wannan ba. To ya kamata a ce gwamnati ke la'akari da wannan kuma ta sassafto da kuɗin taki, ba kan kuɗin takin da ake bayarwa ba. A ce taki ana sai da shi a kasuwa ₦42,000, gwamnatin jiha tana sai da shi ₦35,000. To kaga ba wani sauƙi ba ne wanda yake za a zo a gani. To ya kamata in dai gwamnatin da gaske take, ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina ta haɓaka noman, ta sassauta ma al'umma. To da Allah takin nan a kawo musu talaka takin nan, shi zai sanya su ba za su tsere daga inda suke ba, domin duk irin wannan harin da ake kawo za su iya dan juriya in ana tana ganin akwai tallafin gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ɗin da gwamnatin tarayya ɗin.
Domin wallahi duk yadda ke tunanin abin nan a fata abubuwan sun wuce nan. To kullum a da muke da Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu su albarkace mu. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya.
Habu Oga Kantin Sauki.
To ya sauka.
Waɗannan kuɗaɗe da suke bayarwa kuma a hana su yin noma, gwamnati suke bama ko kuma wata ƙungiya ce da suke baya, ko kuma haraji ne suke biya na noma da aka ce ba za su yi noman ba?
Na yan bindiga ne su suka hana noman. Wataran sai sukan ba wa 'yan bindigan kuɗi domin su 'yan bindigan su bar su su yi noma da kansu.
So 'yan bindigan sun ƙi karɓan kuɗin ko sun karɓi kuɗin sun ce kuma ba za a yi?
Eh, suna karɓan kuɗin kuma su hana noma.
Ya salam.
To ga shi daban ya ƙara dawa, watakila zai yi ƙarin haske dangane da abin da yake so ya ga tambayan daga masa. Assalamu alaikum warahmatullah. To ga shi wato an samu katsewar kira. To a ga wani kiran shi din ne dai ƙara dawa. Muna tare da kai, na san zaka ƙa'idan haske.
Kamar yankin mu na nan Sabuwa. Akwai yankin Sabuwa, na tabbatar maka akwai wuraren da an ce sai sun ba da kuɗi naira miliyan 45.
Masu waye za a ba waɗannan kuɗaɗe?
Su yan bindiga ɗin su ne za a ba su naira miliyan 45 a yankin Sabuwa. To ƙarshe ma ɗin ma yanzu sun ce za su biya kuɗin, sun ce ko sun biya kuɗin ba za a bar su ba za a bar su su biya kuɗin wanda aka a cikin gona, to shi za mu kanshi. Akwai yanki ga sunan da dama a kan Katsina wanda yake wallahi tallahi kai baka isa ka je kai gona ka je kai noma a cikin yankin ba, ba za ka je cikin shi ba. Sun kin yanki ɗan ƙauyukan nan sun dawo cikin ƙaramar hukumar su, to a nan suka tare. Ƙaramar hukumar ma ta yi mata gare sun dawo cikin birni, birnin ma ya gare su suna watsewa sa dawo cikin Abuja, cikin Kaduna da sassa na arewacin Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Eh, wa alaikum assalam.
Yawwa, kai ne mai kira na ƙarshe, da muke tare kuma daga ina?
Ok, kana magana da Alhaji Usman ne daga Gombe.
To menene gudunmawar ka, Alhaji Usman?
To ni gudunmawa ta gaskiya tsakani da Allah, in dai haka ne gwamnatin ƙasar nan tana neman gyara ta ko ta wani hali. Yanzu mu Gombe nan kwanakin baya a nan wajen Tudu Wada wutar lantarki dawo ƙarfe 2 na dare. Mutum 10 ta kashe, sannan wanda suke asibiti kusan mutum 20, amma ko NEPA zo su gaida mutane anguwan yaya faru, me ya faru, har yau ɗin nan babu. Dan dama dama gwamnatin jiya ma ta dan taimaka musu da kayan abinci kaɗan, shi kenan magana ya ƙare. Da wannan gwamnatin a ce ba ƙorafi.
Na'am. Kuma jihar Gombe kuna da ƙorafi kenan?
Sosai kai. Ai gwamnatin nan ba a Najeriya ba inda ba ta da ƙorafi, ba ta kula talakawa.
Na'am. To muna godiya, Alhaji Usman.
Ba inda ba ta da ƙorafi gwamnatin nan, sai Allah.
To na ɗauka ko Gombe ba ku da ƙorafin ne. A honorable.
Rigar mana ko ina ba mu da ba inda ake jin daɗi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A honorable, me za ka iya cewa cikin mintuna 2 da suka rage mana?
To alhamdulillah dai kowa ya ji daga bakin 'yan Najeriya, ba daga bakin Habib Gajo ba. Ka gane yayi. Waɗannan 'yan Najeriya ne daga jihohi daban-daban, kuma wannan ya nuna cewa duk ƙasar da take cikin wannan halin fa shugabanta baya bukatan karo na biyu.
To.
Kamar yadda na faɗa a cikin wannan dina cewa ya ɓata shekara 2 yana buga siyasar wa zai dawo jam'iyya, wa zai ba shi goyon baya, wa zai sa a wannan mukamin, wa zai cire a wannan mukamin. Shi ne shekara 2, ka gane yayi. Ba a taɓa duba waiwaye tsaro ba, kai waɗansu wuraren ma ko jaje ma ba a yi, ka gane yayi. Ba a duba tsaro ba, ba a duba ilimi ba, ba a duba lafiya ba, ba a duba noma ba, ba a duba, akwai abubuwa da yawa da ba a duba ba, ka gane yayi. To a haka ka ɗauki rashin tsaro kawai, rashin tsaron nan shi kaɗai, idan ka ce za ka ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC karo na biyu, kai a matsayinka na wa mai hankali? Eh?
Na'am.
Ka gane yayi? Wannan shine abin da zaka fara tunani tukunna. Sai ka duba wai hankalin ɗan jam'iyyar APC ne fa wai ya ce babu ƙorafi. Kai ka taɓa ganin gwamnati a duniya da babu ƙorafi?
Babu.
Amma wai hankalin ɗan jam'iyyar APC ne har ya je ya yi katon billboard wai ya ce wai Katsina babu ƙorafi. Na biyu kenan. Na uku shine sai ka duba irin yadda 'yan Najeriya a babu abun takaici a ce Abdul Fatah yau, Abdul Fatah a cikin ƙasar shi, a cikin jihar shi, wai yana gudun hijira, yana sansanin matsugunin 'yan gudun hijira, da kai da matarka da 'ya'yanka. Kai ka yi tunanin wannan abun ya yi daidai a cikin ƙasar ka fa?
Bai yi ba.
Ba wai wata ƙasa ka je neman arziki ba fa, a garin ƙasar ka ce, garin ka ne, jihar ka ne, local government ɗinka ne, ward ɗinka ne. Amma wai wani ɗan iska ya zo ya ce wai ba za ka zauna ba, kuma gwamnati ta sa hannu ta naɗe hannu tana kallon shi. Ka gane yayi?
Ƙwarai da gaske.
Sai maganar ɗan Hausa. Ka gane yayi? Ya yi daidai da abin da nake faɗa cewa strategy da sojoji suke da shi da irin information da ake basu, su canza shi. Ka gane yayi? Su canza tsari, su canza taku. Ka gane yayi? Yadda za su rinka yi ma waɗannan 'yan ta'adda ambush. Ka gane su ma su rinka ambushin ɗinsu, su rinka halaka mana su, su rinka kama mana su suna wannan. Ba wai a ce mana wai an kashe na hannun daman Turji, an kashe na hannun damar ai uwar gidar ya ake ce mishi Kacalla, ko an kashe wane ne, ko an kashe. Ba shi muke so mu ji ba. A kamo mana 'yan ta'adda, a yanka musu hukunci. In ba za a kama su ba, a harbe mana su a dagar yaƙi, ka gane ai, ko a filin daga, a halaka mana su, a dawo da zaman lafiya.
Mana garwakin mu gani.
Ka gane ai? A mai da kowace wannan jiha ta koma zaman lafiya, a ci gaba da neman arziki da zaman lafiya da rayuwa mai inganci. Wannan shine so that 'yan samare-samaren nan masu neman aure za su iya su yi aure. Ka gane yayi? Waɗanda suka yi aure suka haifafa za su iya su riƙe iyalinsu. Ka gane yayi? Waɗanda suka yi ritaya za su iya su sha maganin fansho har su mutu. Ka gane yayi? Da dai sauransu. Wanda yake so ya gina gida, ya gina gidan shi. Wanda yake so ya bar gidan haya, kaga iya sauƙi kenan. So abin da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankalin ta, wannan ni shine shawarar da zan ba ma gwamnati a cikin shekara 2 nan da ya rage kafin zaɓe, ta gyara tsaro idan tana so a zaɓe ta. Duk da fa ni fa ba zan zaɓe ta ba ko ta gyara.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi ka kwararo bayanai, ga lokaci a halinsa. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku a safiyar yau. A daidai wannan lokaci za mu naɗa taburman shirin, sai gobe in Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adamu.
Masu kallon waƙa yake duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin. Anan zamu da sa'a a cikin shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauki da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.